Baba Suda, Sarkin Labari.
Ɗan uwan Bauzini ne sun ga yana mu'amala da raƙuma, mata sun fara zuwa wajensa, wai don Allah ya yanko musu guntuwar akala ta wajen cikin bakin wadda ake juya raƙumin da ita, wai maganin shawara da basir zasi.
Ba gaskiya ba ne, ƙarya suke yi. Ba maganin shawara da basir ba ne. In dai matar aure ne, to mijinta za ta miyar raƙumi da akalar.
To ma ji ko shi ɗin ya yarda da abin da matan suke faɗa yana ba su akalar? Ko da dai wata ta ce gaskiya suke faɗa, kawai ya yanko ta ya ba su.
Gaskiya suka faɗa mai mana, tunda dai in an bashi ai ba a san me za a yi ba ko?
To warwarar zare da abawar zancen sai mun je cikin shirin, tunda dai Suda ya ga wacce ta je sun koma gefe suna ɗan taɓa kuskus. A hannu guda kuma ladani ne ya hau mumbari zai kira sallar magariba, rana ta faɗi, amma ya ƙwalla assalatu. Tabɗijan.
Da magariba wallahi ladanin ne ya kirawo asalatu, sai ya ɗauka asuba ce, sai ya ce asalatu.
To alasibi da ya gyara ya faɗa kowa yana ji, ya ce au ashe fa ba asuba ba ce da nasa assalatu, mangariba za mu kira.
Ƙwarai ƙwarai kuwa, sai ya ce au, sai ya dawo ya gyara, saboda shi da kansa ya fahimci cewa ga fa halin da ya shiga.
To bayan ya sauko mamu sun tambaye shi wai garin yaya me ya faru ne, kuma ya faɗo dalilin, amma shi ma wannan sai mun je cikin shirin maji shi. Ku dai kai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, wanda ma saboda Talatar muka yi al'adar Hausa muka sa masa suna na ɗan tala. Amma dai gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da ɗan talar ya ƙullo domin ku, za mu yaya labulen shirin ne da karatun labarai a takaici.
Babban layin wutar lantarki na ƙasa ya sake ɗaukewa baki ɗaya a yayin da ake ƙoƙarin gyara layin da ya kawo wutar zuwa arewacin ƙasar nan. Kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa TCN ya ce wutar ta ɗauke ne da misalin ƙarfe 2:30 na ranar Talatar nan. Sai dai TCN bai bayar da bayanai kan musabbabin ɗaukewar wutar gaba ɗaya ba. Wannan na faruwa ne ƙasa da mako guda bayan dawowa da wutar a jihohi 17 da ke yankin arewa bayan sun shafe sama da kwanaki 10 a cikin duhu saboda lalacewar babban layin wutar yankin daga Shiroro zuwa Kaduna. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta kama wasu mutane fiye da biyar bisa zargin su da ci gaba da wani aikin gini bayan dakatar da su tare da dakatar da wani kamfani da ke yanka filaye a kan titin zuwa Maiduguri. Shugaban kwamitin tsaftace jihar Kano daga gine-gine ko kuma yanka filaye ba bisa ka'ida ba, kuma kwamishinan ƙasa da tsare-tsare Abdul Jabbar Muhammad Umar shine bayyana hakan a lokacin da kwamitin ya yi wani kewayen gani da ido a ranar Talata. Ya ce gwamnatin Kano ba za ta lamunci yanka filaye ko kuma gine-gine barkatai ba da suka saba doka a faɗin jihar nan. Ita kuwa karamar hukumar Wudil ta sha alwashin warware dukkanin wasu matsaloli na aiki da hukumar Hizba ta karamar hukumar ke fuskanta cikin kankanin lokaci. Shugaban karamar hukumar Abba Muhammad Tukur shine ya faɗi hakan yayin da yake gabatar da jawabi ga shugaban hukumar Hizba ta karamar hukumar Wudil a yayin ziyarar nuna goyon baya tare da taya murnar su na samun nasarar cin zaɓen da aka gudanar na ƙananan hukumomin jihar nan. Daga sashin labarai, Aisha Tukur Fagam.
To yanzu kuma sai jakadiya Halima Usman Abdullahi ɗauke da wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda kasuwar bara ta daina ci, masu koɗan ƙanzo suka sauya salo, a basu wankau ko ɗiban ruwa a basu abinci, su kuma manya magidanta masu yin barar gurin mutane suka ara suka yafa.
Za mu fara da saƙon Alkasim Ishak Dukku wanda yake cewa, Baba Suda, irin wannan ɗabi'a ta bara sai ma ranar Juma'a. Wani faliman yana yin sallama kai ka ce ba da shi aka yi wannan sallar ba. Ka ji mutum ya ɗaga murya yana bara, rayuwar ta zamo sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki da sauƙi. Shi kuwa Ismail Tasiu Ahmad Hotoro cewa yake, Baba Suda, wannan hali da aka shiga ya shafi kowa da kowa.
Wannan al'adar ta bara ta zama ruwan dare, gashi kuma wanda yake bayarwa a da yanzu shi ma buƙata yake. Fatar mu har kullum Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan halin. Ita kuwa Maryam Ɗanliti cewa take, wata rayuwa ake ciki, sai dai mu yi addu'ar Allah ya kawo wa al'umma ɗauki da mafita. Kullum haka suke sallama gidaje da hanyoyi. Aliyu Samegu gidan Uwalle cewa yake, Allah ya kawo wa al'umma ɗauki da gaggawa. Firdausi Ibrahim Na'ibawa kuma cewa take, kai wannan rayuwa, daga wannan sai wannan, ya kamata shugabanni su duba wahalar da al'umma suke ciki. Shi ma saƙon Khalifa Kabiru Abubakar cewa yake, Allah ya kyauta. Aƙila Aliyu Kanwo kuma ya ce, Allah ya hore wa kowa yadda zai yi, amin. Shi kuwa saƙon Ali S. Ɗan Yara Wudil cewa yake yi, to dama ai son zuciya ɓacinta. Za mu ƙarƙare da saƙon Abdullahi Wali Zawaciki inda yake cewa, ai Baba Suda wallahi haka abin yake, sai dai addu'a. Kusan yanzu kowa ya zama mabaraci, sai dai Allah ya kawo mana sauƙi kawai.
Jigon rahotannin mu a yau, ɗan Juma ne da ɗan Jummai shi da jigon na jiya, domin dai yau za mu kalli batun yadda shi kansa taimakon yake ƙaranci tsakanin al'umma. Ko da dai wasu kuma na ganin cewa ba wai taimakon ne yake ƙaranci ba, masu buƙatar taimakon ne suka yi yawa. To koma dai me ake ciki zancen ya koma guda ɗaya, akwai masu buƙata da ba sa samu. Tun da dai dama ai al'ummar wasu na bayarwa wasu kuma ba sa bayarwar, ko dan saboda su ma ba su da shi ko kuma suna ganin su ma ɗin bai ishe su ba, ko kuma dai saboda wani dalilin na daban, farawa da waɗanda ba kasafai suke bayarwar ba.
Zan ce to shikenan, don Allah a yi haƙuri a tara a gaba, sai ka gani inna arari wasi'a, in wani gun baka samu ba ka matsa wani gurin sai ka samu.
Ko ni a da ina neman taimako, amma gaskiya a yanzu gaskiya ko ni na daina taimakawa mutum, kuma idan na ga an zo guri na zan ce kawai mutum ya yi haƙuri, saboda gaskiya yanzu taimako ya zama abin da ya zama. Sai ka taimaki mutum ya zo ya zalunce ka ko kuma ya cutar da kai.
To akwai kuma waɗanda suke bayarwar.
In na ga mutum yana cikin yanayin taimako, zan iya taimaka masa. Duk da dai ni ma hakan ta faru da ni, na nemi taimakon amma ban iya samu kamar yadda ya kamata ba. Kwata-kwata duk yanda zan yi kawai sai dai na yi da rayuwata. Amma ni a yanzu in na ga mutum a cikin yanayin da yake neman taimako, zan iya taimaka masa saboda ban san ta inda ni Allah zai taimake ni ba.
Idan dai har kana da hali, to ya kamata ka taimaka mashi. Ni ban ga dalilin da ya sa idan kana da hali da za ka taimaka ma mutum idan ya zo neman taimako gurinka, sai ka yi ƙoƙari ka taimaka mashi. Musamman ma wannan yanayin da muka samu kanmu a yau, kowa yana fama.
To gwara dai in dai ana da damar koyaya ne a ringa daurewa ana bayarwar. Domin abin fa ya fara bibiya har ta kan ladanai, don wani ya hau mumbari zai kira sallar almuru magariba ta yi rana ta faɗi, amma sai kawai ya ƙwalla assalatu, tabɗijan.
Da magariba wallahi ladanin ne ya kirawo a salatu.
Raka'a biyu kuka yi sallar asuba kuka yi a lokacin?
A'a, to ai kiran sallah ne na magariba, maimakon ya yi kiran sallah daga ƙarshe sai ya ɗauka asuba ce, sai ya ce a salatu. To kaga dole kai mara uzuri, baka san me yake damunsa ba.
Kun same shi?
An same shi mana, an bincike shi, an ji me damuwarsa, kuma na tabbata ƴan uwa sun yi iya abin da za su. Haka kuma ya kamata ko ina ai, domin na gani a wurare da dama an samu irin waɗannan matsaloli. Kwanaki wani masallaci shi ma limamin ya rab kanuwa bai ma san yayi ba, su kansu mamu din ba su ma iya tunasar da shi ko su nuna mai cewa an yi wani abu ba. Kaga kowa an ka kalle shi za a ga mafi yawancin mutane yanzu wallahi ba sa cikin hayyacinsu.
To alasibi ƙarde ya gyara, ya faɗa ɓaro-ɓaro kowa yana ji, wai au, ashe fa ba asuba bace na ƙwalla assalatu mangariba za mu kirawo.
Ai shi da kansa ya gyara da kansa, saboda shi da kansa ya fahimci cewa ga fa halin da ya shiga, sai ya ce au, sai ya dawo ya gyara.
Kaga shi kenan, kuma dole kai ma uzuri.
A cikin lasifika ya ce au.
Ƙwarai kuwa. To ai mantuwa ya ɗan adam ne, shi zai iya yin kuskure, babu wanda baya kuskure.
To shi au ɗin shi ma yana daga cikin kiran sallar?
Kai ba ka san baya ciki ai. Kuskure sai ya tuna, kaga mantuwa ya sai ya tuna.
To ƙabli aka yi kiran sallar ko ba a tun da an ƙari?
Ai ba ƙara aka yi ba, kuma ba a rage ba. Yadda yake aka yi daidai kuma ya tabbata an yi daidai.
A salatin ita ma tana cikin kiran
Ba ta ciki.
To Suda dai da bai samu wancan ladanin ba sai ya karo da waninsa lokacin da shi ma yana ƙwalla kiran sallar azahar.
Hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
To duk da dai shi bai yi kuskuren a yanzu ba, amma dai bayan ya idan Suda ya yi tambaya a gare shi, ko yaya batun yin ingausar kiran sallar assalatu ɗin a lokacin almuru?
Wannan zai iya kasancewa, ba a ce ba haka ba, tunda duba da irin yanayin da ake ciki da kuma ƙarancin abubuwa da akan samu na gudanar da rayuwa, kuma mutum ga nauyin iyali, ga tunani ya masa yawa, kuma dai ga haɗi da ajizanci din, hakan zai iya sa mutum ma ya je ya yi rafkanuwa, mutum ma ya haɗa da asalatu a lokacin da ba sallar da za a yi mata asalatu din ba. Wannan zai iya kasancewa, sai dai kawai akwai ƙarfin imani da kuma azkar da kuma karatun Alƙur'ani. Idan Allah ya sa mutum ya dage da su, to insha Allah ta'ala sai kaga abubuwa da yawa sun zo masa da sauƙi. Abinda nake yawan yi kenan, karatun Alƙur'ani da kuma yawaita zikirai da yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya riƙe wannan, to insha Allah ta'ala zai samu cikakken natsuwa a cikin zuciyarsa, kamar yadda Allah ke cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
To a kan batun da jakada Nasir Khalid Abubakar ya zanta da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa dangane da taimakon.
Idan masu larura suka yi yawa, masu buƙata suka yi yawa, tsanani yayi yawa, to ana bayarwa ma saboda yawan masu buƙata sai ga kamar ba a bayarwa. Amma na tabbatar akwai mutane da kullun sai sun ba da gudunmawa. Akwai wanda ya ce min kullun sai ya yi abincin mutum 300 ya ba mutane. Akwai wanda yake raba kuɗi, akwai wanda yake ba da aiki, akwai wanda yake ɗaukan ma'aikata. Amma saboda yawan masu buƙatar ne yasa akwai buƙatar kuma ninka abin da ake yi ɗin. Da kuma cewa ba sai mai yawa ba, ko mai kaɗan ne ya zama zai ba. Sannan gudunmawa ba sai ta kuɗi ba, akwai gudunmawa ma ta shawara. Kawai ka ga mutum ka je ka ya kamata maimakon ka dinga kaza ka koma kana yin kaza, kuma wannan za ta iya taimaka mutum. Akwai shawara kuma ma ta koya wa mutum sana'a da kuma ƙara gogar da shi akan sana'ar da yake, ƙara sanin dabaru na zamani, shi ma taimako ne. Suna cewa ka koya wa mutum yadda zai kama kifi ya fi ka gaso kifi ka bashi, domin kana gasa kifi kana bashi kullum kashe masa zuciya kake, kullum sai ya jira sai ya ga gasasshe. Amma in ya iya dabarun kamawa, shi ma sai ka ga ya ci wataran ya kuma ciyar da wani wataran.
To wanne jan hankali za a yi kamar wanda su suna son su yi taimakon amma suna tsoron talauci?
To na farko dai Allah shi yake ba da arziki, kuma mu mun yi itikadi cewa duk abin da ka bawa Allah, Allah zai dawo maka da shi ta wata hanya. Wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da ka ciyar na alkhairi kai saboda Allah, Allah zai mayar maka. Kuma akwai mala'iku kullum guda biyu da suke sauka, ba ma ganin su ne, da muna ganin su da an tsorata. Ɗaya mala'ikan zuwa yake yayi shela ce Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah duk mai bawa jama'a, duk mai taimakon jama'a Allah ka mayan masa. Ɗayan kuma su ce Allahumma a'ti mumfiqan khalafan, dukkan wanda ya riƙe Allah ka sa masa asara. Mutane sun ɗauka asara sai an yi gobara, a'a, ai asara kala kala ce. A sa maka ciwon da zai ci 100,000 da baka bayar ba, shi ma asara ce. A sa maka rashin ciniki na wani lokaci da har sai ka shiga uwar kuɗi, shi ma asara ne.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, kuna zuwa za ku tarar da shi a wallafe. Ga ma kaɗan daga ciki jakada Ahmad Garzali Yakubu ya ɗan tsakuro mana.
Abdullahi Wali Zawa ciki da ra'ayinka za mu fara ka kirkire dariya kace subhanallahi. Ai baba su da wallahi ni ma fa ta taba faruwa da ni. Wata rana ana sallah an yi ruku'u da ni kawai na kama tunani har aka yi sujada aka dago, amma ban san an ma dagon ba. Wannan rayuwa kadai Allah ya kawo mana mafita kawai za a ce. Dan haru haru ƙofar bai ya ce Allah mai iko, dama mutane yawanci tunanin yau da gobe ya damu al'umma, sai dai Allah mana maganin wannan rayuwa. Abba Siniya Hotoro kace Wallahi ko sati biyu ba a ba a cikin unguwarmu wani ladani ya kira sallar azahar ƙarfe 11:20 na safe. Da farko abin ya bani mamaki, daga baya na ce mai bice fa ne bai yi a gidansa ba. Daga nan sai ka ɗora hannu a ka. Safiyano Mustapha Gai ya biyo bayan ka da cewa magana ta gaskiya Baba Suda, ya kamata gwamnati ta yi wa limamai da ladanai albashi ko kuma wani abu na rage raɗaɗi kamar yadda ƙasar Saudi Arabia take biyan su albashin ƙwarai. Dahiru Husaini Isa ce ya ce a'udhu billahi, daga nan sai ja bakin sa ya gum. Duk da Ibrahim Yusuf Abubakar ya shigo ya ce to bai samu ya karya kumallo ba har wannan lokacin. Idris Kasim ga ya ce ina ta kirgawa wancan satin da ya mun wuce lafiya, Allah ya sa wannan makar magariba ta dawo asubar. Alkasim Isaac Duku da kuka ya buɗe nasa ra'ayin yake cewa Baba Sudani ne shaida, kwanaki wani ladani a unguwarmu ya kwalla kiran sallar la'asar ƙarfe 3, bayan ya kammala aka ce masa akwai sauran lokaci ba, shi ma sai da yi jimamin wannan lamari. A gaskiya ya kamata al'ummar unguwanni su haɗa gidauniya domin taimakon limamai da ladanai. Alkasim Isaac Duku ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas kwanaki a unguwarmu wani ladan ya kwalla kiran sallar la'asar ƙarfe 3, amma dai ya kamata al'umma su haɗa gidauniya domin taimakon al'umma. Ismail Tasiu Ahmadu Tore ya ce gaskiya Sudana tausaya wani ladani, kai daga jin wannan kasan yana cikin hali. Fatan ma har kullum Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan halin da ake ciki. Zahraddin Lawan Magasawa kace salam, daga nan sai kai jim na ɗan lokuta kace su da tabbas hakan tana faruwa. Sai ga wani limamin gidansa babu abin da zai ci, amma ana kiran sallah ko minti ɗaya ƙara sai kaji ana cewa liman ya ƙi zuwa. Ko da yake kai ma dai kai murmushi sannan kace Baba Suda ana yin sallah kowa sai kaga ya watse ba ruwansa da halin da liman ke ciki. Ya kamata jama'a mu dubi halin da limamai ke ciki, Allah ya ba mu ikon gyarawa, amin. To wataƙila da ra'ayinka za mu karkare, ba za mu ɗauki na Dahiru ta Umar kum da Awali Muhammad da mai basa ringimawa ba wataƙila saboda lokaci. Ina ma dai Baba Sudan zai ɗauki nazari akan halin da limaman ke ciki, wataƙila ji daga bakin su. Ai da mun samu karuwa wannan shiri, sauran ɗinki gare ka.
Tabɗijan kaji ikon Allah. Lalle su Baba Gaza yau rafkanuwar tana da faɗi da yawa, kai ma ka taɓa taka. Bayan mun riga mun sako muryar ladani har ma da nasa kiran sallar yana martani a kai, kai kuma ka zo kana mu sake sako su? Ashe dai kai ma yau rafkanuwar ta biyo ta kanka, ko kai ma a naka ɓangaren akwai buƙatar a bincika. Alasa dai ba gidan huɗun ba ne, na san dai a farkon wata muke, kuma kuma za ku iya bibiyar shafin namu na Facebook da S da YouTube ko TikTok duk dai a Dala FM Kano. Don ganin irin ayyukan da muke ta wallafawa, ku gani ku karanta ku yi laikin ku yi kwamen ku danna ƙararrawa muna dakonku, za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To nan kuma wani ɗan uwan ba'auzini ne mai ta'ammali da raƙuma mata suka fara zuwa wajensa, wai dan Allah ya ɗan yanko musu guntuwar akalar raƙumin ta wajen bakinsa, wadda ake juya raƙumin da ita, wai maganin shawara da basir za su ɗan haɗa. Idan kuma ya matsa da tambaya sai su tsaya iya haka, ƙarshe sai ya ce to akwai sharuɗa da ƙa'idoji.
Ana ba su, amma dai sai da ɗan sharaɗa, saboda wani sa'ilin sukan ɗan yi sihiri kala kala da ita. Ka san da dama wasu akan yi wajen mallake maza, to akan tambaya dan Allah ba cutuwa za a yi ba ko wani waye, sannan sai a ba mace.
Amma misali suna iya gaya muku gaskiyar?
To ai ka san shi dan adam sai dai kawai tunda ka faɗe saboda Allah, in ya ce ma saboda Allah ba haka zai ba, shi kenan dama zuciya Allah ne san me take kunshe da ita.
To wani magidanci dai ya ce ba wani nan ba gaskiya suke faɗa ba.
Ƙarya suke yi, ba maganin shawara da basir ba ne. In dai matar aure ne to mijinta za ta miyar raƙumi da akalar.
To yanzu ya hana su kenan?
Ƙwarai kuwa, ai in ya bayar aka yi shi ma yana da alhaki. Sai ya faɗa masifa shi ma. Ba bayarwa aka yi zalunci ba?
To zalunci ne abu.
Zalunci ne mana, tunda mutum ya aure ki kuna zaune lafiya yana yin iya ƙoƙarinsa, ke kuma kina so ki mai da shi raƙumi da akala, da wanda zai iya da wanda ba zai iya ba sai an ɗora masa.
To ku bari a mallake kuma na me a ciki?
Dan me ko za a mallake ni a sa na abin da ba zan iya ba in je in faɗa masifa?
To da miji ba bawan mata ba ne?
Kai ma ka faɗa, bawan Allah ne.
Zani ta tarar da mu je mu dan kai mata hidima, dama ba hakan take
ba. Wani za ni za ta tatar da mu je.
Malam, ina gaya ma, in dai ta ma wannan raƙumi da akalar, wallahi baka san lokacin da zaka tafi banki neman bashi ba in kai ma'aikaci ne.
Yo, in dai kai ai akwai ɗin kenan.
Saboda me a ɗora ma masifa wanda Allah bai ɗora ma ba?
Ba matarka bace ba.
Matar taka haka Allah ya ce cewa ai abin da Allah hore ma ka kawo, amma su yanzu sai su ɗora ka a keken da gadar ƙofar Nasara za ta ɗora.
Tausaya muku fa suka ce za su yi, an ba su amana ku su kula da ku, kar su bari ku saki layi ku faɗa wani guri, shi yasa za su sa ku a
A ina suke da tausayi? Matan yanzu ne suke da tausayi? Na da dai sun yi tausayi, amma matan yanzu ai ba su da tausayi. Kurin naira.
kulawa fa za suka ce za su.
A hafshe kai ta yi, kai ka san kulawar ma.
To da muka yi masa kome dai ya ce akwai ƙanshin gaskiya fa a zancen wannan bawan Allahn, don akwai masu fitowa ɓaro-ɓaro su faɗa mar.
Mun samu da yawa dan wata za ce saboda Allah gashi gashi kishiya ta takura mata ko miji ne yake kaza ko waye, saboda haka dan Allah ka taimaka, amma wallahi kaza zan yi.
Wani sai ya ce kar fa kai ma baka sani ba uwar gida ta turo wata ko wani ya zo ya karɓar mata, kai ma kuma ta saka cikin akala.
Kuma shine tsoron fa, dan ni ma din za a yi mu haka tunda ai ban san me a zuciyar mutane da ke tafi da su ba. Saboda tunda ina bayarwa ni ma za a iya bayarwa, kaga sai dai addu'a kawai.
To kai ma zai ci ka?
To waye ni?
To da yake dai Suda ya yi tozali da wata taje tana yin ƙusƙus, kuma da ya tambaye ta fashin baƙi sai ta gumɗe baki.
Na samu jar kanwa a daka a kwaɓa da.
Kika ce me za a ƙara miki hajiya? Me kika ce za a ƙara miki?
To mun matsa wajen wata, ita kuma ta ce a ba su kawai gaskiya suke faɗa.
Gaskiya suka faɗa mai mana, tunda dai in an bashi ai ba a san me za a yi ba ko?
Wai shi yana zargin zuwa suke si maganin mallaka da ita.
Aha, ba anya kuwa? Ana yin haka kuwa? Ai yanzu ba a wannan. Yanzu ai mallakar ka tarbiyya ka ladabin ka shine mallakar ka. In kana da ladabi kana da biyayya shine ka mallake miji, amma in baka da shi ai duk wata mallaka aikin banza ce.
Ba da akala ake mallake mijin ba?
Gaskiya ba da ita bace, da ladabi da biyayya, he na yi bari na bari, da haka ake mallake miji. In kai wannan ka gama masa komai namiji in dai mai hankali ne. A zauna lafiya, yi na yi bari na bari, in mutum ya kawo Allah amfana, in bai kawo ba Allah ya buɗa.
To ita waccan matar ta ɗakin gabas fa?
Wace ce?
Ta ɗakin gabas.
Ban gane ba.
Wai abokiyar zama suke ce mata ko kishiya?
A abokiyar zama ita ma hakan ya dace ta yi ai. Ba abokiyar faɗa ba ce, abokiyar shawara ce, abokiyar zama ce, kuma yar uwa ce. A haɗa kai a zauna lafiya sai mai gida ya ji daɗin nemowa.
Wai ita ma a ƙyale ta shigo?
A ƙyale mana, kowa ba rabansa zai samu ba. Ai daman namiji ba a yi shi don mace ɗaya ba, kuma abin da Allah ya ce ai haka za a yi.
To ai dama yin riƙo da biyayyar ya fi yin riƙo da akalar, gwara dai mata a kula a mai da hankali ai abin da ya dace, ala kyauta. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Yakubu Ibrahim Dogarai ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu. Har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim da Nasir Khalid Abubakar, ni kuma da na shirya na gabatar Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika mu da ku gaba ɗaya. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.